Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Hadiza Gabon ta buɗe wa maginta shafi a Instagram. Stephanie ta daɗin kowa ta yi abin da ake taimata fatan musulunta. An zalunci mijin aljana. Jaruma Hadiza Gabon a ranar murnar zagayowar ranar haihuwarta ta cika shekara 32. Ta wallafa gami da tallata wani shafi na kuliyarta mai suna Sali da neman mabiyanta su bi kuliyar a shafin Instagram mai suna Sali Hadiza Gabon. Wanda wannan lamari ya ɗauki hankula inda ya ba wasu dariya, wasu kuma suna ta mamaki. Ko da dai wannan ba wani sabon abu ne ga Turawa da fararen fata har da baƙaƙen masu farcen susa. Domin a kwanakin baya 'yar miloniyan nan na Najeriya Otedola, wato DJ Cuppy, ta bayyana mamakinta ga masu aika saƙonni ga shafin karnukanta Dudu da Fufu, wanda a cewar ta hadda masu aika wa karnukan nata account number. Wanda kuma shafin na karnukan nata na da mabiya sama da 19,000. To ita ma dai Hadiza Gabon kawo yanzu maginta Sali tana da mabiya 1,200 daga bayyana shafin magen nata a shekaran jiya. Ko da muka leƙa shafin ba komai sai hotunan da bidiyo tana bawa magen nata madara. Dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe sa, makwabcin mai akuya ya sai kura. A nan kuma Sara Aloysius ce wato Stephanie ta daɗin kowa ta yi wani abu da ya ɗauki hankalin mabiyanta musulmai, inda ta bi waƙa yaban Annabi ta Larabci a shafinta na Twitter, bayan wata mai binta ta nemi ta yi mata waƙa da Larabci. Stephanie ta amsa ta yin da ta yi mata, amma da ta tashi zaɓar waƙa kuma sai ta zaɓi waƙa yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake yi wa Annabi salati, ta kuma bi waƙar kamar ita ce ta rera. Bayan nan ta kuma ta wallafa a shafinta na Instagram. Ko da ganin bidiyon an yi ta mata fatan musulunta da masu bata shawarar ta musulunta, musulunci zai yi mata kyau, da masu nuna ƙaunarta saboda yabon Annabi da ta yi, inda ita kuma ke bin su da alamar soyayya. Wannan ya nuna Sara ba ta kyamar addinin musulunci, domin da dama daga mabiyan addininta, ko da za su yi wani abu da ya shafi addinin musulunci, da kuɗi ba za su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ita da kanta ta zaɓi waƙa yaban, duk da akwai yiwuwar ta san abin da waƙar ta ƙunsa. Muna fata in tana da rabon musulunta, Allah ya haskaka zuciyarta da hasken musulunci. Game da mijin aljana kuwa, bayan ƙaryata kansa da ya yi, VOA Hausa sun samu zantawa da shi, inda ya bayyana yadda aka aika masa da takarda akan abin da ya yi, aka kuma zaunar da shi aka nuna masa kuskurensa a gaban kwamishina da sauran makarraban gwamnati. Wanda kuma ya bayyana talauci da rashin ciniki a sana'arsa ta sai da magunguna yasa ya tsiro da wannan 'yan dabaru.
Ita ta kai min takarda akan tana nema na akan abin da na yi. Aka zo malamina kuma kwamishina mai girma kwamishina ya tabbatar min da abin da na yi, na yi kuskure. Na karɓi kuskure na kuma na faɗa da bakina wannan abu ba gaskiya ba ne, harka ce ta rayuwar tukunya ta jefa ni, kuma ta sa yanzu tunani da karɓar Shawara na karɓa, na ƙaryata kaina, wannan abu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Komai gaba ɗaya duk wannan shiri da muka yi na farko ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
To ita kuma matarka da ta amince cewa
Ita ma ta nemi ahuwar ƙasa da duniya akan a gafarta mata, ita ma ƙarya ne.
To me yasa kai wannan abin da kai?
Kawai illa ‘ya'ya ɗaiɗaiɗai guda tara, babu ‘ya'yan banki, shine isa kuma na kasa maganin idan ku ya gani, jama'a sun gani, ba a saye. Ni kawai dan a zo a sai magunguna na ne. Ya dandama ya ili ya dafa ya ili a kaza kaza ya ilu da hannuna hankali na kallon sama sai mu abun haka.
Sai dai dan uwan Abdul Jabbar Nasiru Kabara da yake bayyana ra'ayinsa kan wannan lamari, a cewarsa zalunci ne a tsiye mijin aljana a muzanta shi, a sa ya karyata kansa a bayyana jama'a, ga wanda yake dilmiyar da al'umma da zagin sahabbai da Annabi ma sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ba a tsiye shi ba sai wannan mai neman na abinci.
Assalamu alaikum. Malam Murtala, wannan bidiyon da ka turo na wannan bawan Allah mai magani, ni a gani na kamar an zalunce shi. An zalunce shi, an kuma tozarta shi, an kuma ci mutuncinsa. Saboda shi hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk al'ummar da zai zama idan wani wanda ake gani ake jin tsoro ake jin shayin wani kumburinsa zai yi laifi, ya zama an kawan masa da kai ya yi laifi, sai kuma wani fakiri wanda ba shi da galihu ya yi abu, shi kuma za a ɗauko a tozarta a ci mutunci. To wannan an zalunce shi, kuma mu ma al'umman mun zalunci kanmu, saboda manzon Allah cewa al'umman mai yin wannan ta halaka, halakakkiya ce. Yaya a Kano za a yi mutanen da suke zagin annabi ba a taɓa yi musu haka ba? Za a yi mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah ba a taɓa yi musu haka ba. Mutumin da zai ambaci sunan sahabin manzon Allah ya ce kare a juji ya fi shi, ba a masa wannan abun ba, sai kawai mai sai da magani mai yin kuɗi. To shi me yayi? Me yayi a addini? Me yayi? Dan ya ce ya auri aljana, to aljanar wa za ta cutar? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da yin kuɗinsa? Shine aikin zaman gwamnati kenan da take yi, ta kamo mai sai da mai tallan magani. Ka amma wannan abu wallahi, wannan abun kunya ne wallahi, wallahi abun kunya ne wallahi. Kuma sunan al'ummar halakakkiya mai yin wannan abun, wallahi tallahi.